Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kafirta al'ummar musulmi, ciki kwa hadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan kawai ƙiyayyar da yake yi ga masu tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu ‘yan uwa, za mu kawo muku bidiyon Dr. Idris Dutsen Tanshi inda yake kira ga cewa duk wanda yake roƙon abu da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowaye shi, duk wanda yake roƙon abu da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama kafiri ne, tunda Kiristoci su ma suna roƙon abu suna ambaton sunan Annabi Isa. To kai ma musulmi ka zo ka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan kana neman abu dan kana yin tawassuli da shi, to kai ma arne ne kai. To in Allah ya yarda, ƴan uwa, ku biyo mu yanzu za mu sa muku maganganun da shi Dr. Idris Dutsen Tanshin yayi, sannan kuma insha Allahu za a ji maganganun nan da ya faɗa na cewa ana ambaton sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama in za a roƙi abu, sun sahabbai sun yi ko ba su yi ba? A cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wanda suka yi ko ba su yi ba? To yanzu idan ta tabbata sahabbai sun yi, kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi, shin me Dr. Idris yake nufi? Ya yi jam'u gaba ɗaya, kaga ya haɗa maganganun da ya jam'un da ya kafirta musulman da suke wannan, kaga ta ya haɗa hadda sahabbai da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. In ba haka ba kuma ba in da rashin sani yayi, to kuma ya jahilci abin kenan. Amma in Allah ya yarda, ga Sheikh Suleiman Gambo, insha Allah za a ji abubuwan da ya faɗa, Dr. Idris ɗin ya faɗa, kuma za a ji raddin da Sheikh Suleiman Gambo ya masa tare da kawo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da suka yi irin wannan kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Amma in Kirista za su yi laifi har ku ce musu kafirai saboda suna roƙon Annabi Isa, suna addu'a da sunansa, suna zama da sunansa, suna tashi da sunansa, su ci abinci da sunansa, kuna kafirta su, to kuma in kuka zo kuna zama da sunan manzon Allah, kuna tashi da sunansa, kuna hawan abun hawa da sunansa, in kun shiga musiba ku kira shi, kuma kafirai ne tsantsa.
أعوذ بالله، بسم الله، ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, dangane da abin da wannan bawan Allah ya faɗa na cewa idan za a hukunta Kirista da cewa suna kiran sunan Annabi Isa a cikin al'amuransu a ce masu kafirai ne, to duk wanda ya kira sunan manzan Allah a cikin kowane irin al'amari shi ma kafiri ne. To wannan maganar tasa ce muka ga akwai gyara a ciki sosai, kuma za mu gwada yanda al'amarin yake. Shin sahabbai da suka yi zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu da su, suwaye suka fi daraja, suka fi kima, suwaye suka miƙo mana addini? To yanzu za mu je mu duba mu ga sahabban nan da suke yi a zamanin, suka yi a zamaninsu, kuma sahabbai ne na manzo Allah, kuma kowanne in an ambace shi kun san shi waye a gaban manzo Allah. To idan aka ambace shi sai ku mishi hukunci, shin shi ma kafiri ne dan ya kira sunan manzon Allah a cikin abubuwa na neman, a cikin addu'a kamar yadda ya faɗa? A gurguje, Imam Muslim ya rawaci hadisi a juzu'i na 3, hadisi na 1681, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa ana ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, innahu kana yadribu gulamahu, ya kasance yana dukan ɗansa. Abdullahi dan Mas'udin sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yaqulu, yaron nasa sai ya haɗu yana cewa a'udhu billahi. Yaron yana, baban na dukansa yana ta cewa a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Abdullahi bin Mas'udin bai kyala dukan yaron nan ba. Faqala, sai yaron ya ce, faja'ala yadribuhu, sai ya haɗu na dukan yaron. Faqala a'uzu bi rasulillahi, a'uzu bi rasulillahi. Sai yana cewa a'uzu bi rasulillahi, sai ya ɗauke hannunsa, sai tsaya cak, sai ya daina dukan yaron. Kaga yaro ya nemi taimakon manzan Allah, ya kama kafan manzan Allah. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya daina dukansa, kuma bai ce masa cewa shi kafiri ba ne. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi akan hadisi na 1681. Ga wani hadisi da Imamu Ahmad ya rawaita a juz'insa na biyu, shafi na 677. Majma'u Zawaid na Imamu Haisami a juz'insa na uku, shafi na 361. An Aisha ta, an karbo daga Nana Aisha. Kuntu, tace na kasance a ƙulu, ina cewa bi rasulillahi, dan manzan Allah, dan manzan Allah, in ji Nana Aisha. Na kasance ina cewa bi rasulillahi, dan manzan Allah, dan manzan Allah, dan albarkacin manzan Allah. Yanzu na Aisha ita ma ta kafirta? A baya mun karanto, mun faɗi na Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi bin Mas'udin ya kafirta ko yaron da yake duka zama kafiri? Ta ga wani a ima ga shi nan, wannan an samu a cikin sharhin Dahawi, a cikin sharhin Ma'ani. Shi ma hadisin Aisha ne, tana cewa ranar tashin kiyama, tana cewa an Aisha ta, an karɓo daga na Aisha, tana cewa al'amru ilallahi wa rasulillahi. Ta ce al'amarin lahira gabaki ɗaya, dukkan al'amarin lahira, ta ce ya tabbata ga Allah da kuma manzan Allah, da kuma manzan Allah. Nana Aisha ta haɗa Allah da manzan Allah a cikin al'amari wanda ake cewa ranar ba wanda zai yi wani abu sai abin da Allah ya. To gashi ta ce al'amru ilallahi wa rasulillahi, sai ta adabta wannan wawun da ta kawo shi anan, wawun ne na adafi. Ta adabta maganan da ta yi, ta adabta maganan da ta yi da Allah da manzan Allah. Nana Aisha ita ma anan ya zama ita ma sai a buga mata wancan suna da yace duk kafirai ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khuzu nisfa dinakum an hazihi al-humaira, ku karɓi rabbin addini a wajen wannan yar jan mace, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba za ta yi wa manzon Allah ƙarya ba. Mu koma cikin Albidayatu wan Nihaya. Albidayatu wan Nihaya littafin waye? Ibnu Kathir. Ibnu Kasir din nasu gashi nan a juz'i na 8, shafi na 193. Dabarani a juzi'insa na 3, shafi na 332. Me ake faɗa? Ta ce kanat sayyidatu Zainab bintu Aliyu fi kurbin taqulu fi Karbala ne, fi Karbala, a cikin abin da ya faru a Karbala, taqulu, abin da aka yi Sayyidina Husaini lokacin da aka Sayyidina Husaini, sai tana cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, ya Muhammadahu. Zainab ‘yar Sayyidina Ali, Zainab ‘yar Sayyidina Ali, kanwan Sayyidina Husaini, ranar da aka kashe Sayyidina Husaini a Karbala. Wannan gashi nan ƙara faɗa, Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 8, shafi na 193. Sannan Ɗabarani ya kawo a cikin Ausadu, shafi na 100, juz'i na 3, shafi na 332. Tana cewa ya Muhammadu, tana kiran Annabi Muhammadu a cikin matsalan da suke ciki na masifan da suka tsinci kansu a ciki. Suna kiran kansu a cikin masifa dan an kashe Sayyidina Husaini, su an kakkama su, an daddaure su, an mai da su wai sun zama fursunonin yaƙi. Ta ɗibi ƙasa tana watsa, tana cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu. A'a, yanzu Zainab ita ma wannan sunan da Dr. Jake faɗa a kanta zai gaskata a kanta? Duk wanda ya kira sunan Annabi kuma kafirai ne, hakan yanda ya faɗan haka zai zama? Ga wani wannan hadisi kun sha jin shi, hadisin Ibn Abbasin, hadisin nan na makawo na istisqai, wanda yake cewa bi Muhammadin, bi Muhammadin, dan Annabi Muhammad. Allah yi mana dan wannan hadisin kun sha ji, ba shi mun karanta ba. Bi Muhammadin, dan Annabi Muhammadu.
Ga wani hadisi a gaggauce dan abun yana da yawa. A hadisi ne wanda Imamu Dabari ya kawo a cikin Tarikh a juzu'insa na biyu, shafi na 281. Ibnu Athir ya kawo a juzu'insa na biyu, shafi na 221. Me yake cewa wannan hadisi? Cikin sharu Khalid bin Walid ya kasance jarumtan da Khalid bin Walid yake samu a fagen yaƙi, wanda aka ce shi kaɗai yana iya yaƙan mutum 5,000. To idan zai tunkari mutane a fagen yaƙi, me yake faɗa? Cewa yake wa Muhammadahu, wa Muhammadahu, wa Muhammadahu, yana kiran Annabi Muhammadu. Bai kira sunan Allah ba, amma yana kiran sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bai kira sunan Allah ba, amma yana kiran sunan Annabi Muhammadu. Kaga sahabbai ne wannan, ba fa kar mu zo kan wai tabi'ai ko tabi'u tabi'in, wannan sahabbai ne. Mun da farko mun karanci hadisin Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi bin Mas'udin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da mishi addu'a, Allahumma allimu tawila, Allah ka sanar da shi fassara na Qur'ani, sannan wa faqihu fid dini, ka bashi ilimi na fiqihu a cikin addini. Abdullahi bin Abbas ne, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yake riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takalminsa. Kaga ya rayuwa da manzon Allah, ya san abin da zai kafirta shi, ya san abin da ba zai kafirta shi ba. Nana Aisha ta yi rayuwa da manzon Allah, matarsa ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam karɓi rabin addini, tana kiran sunan Annabi Muhammadu. Har take cewa kai lamari gaba ɗaya ma yana wajen manzon Allah ne, yana hannun Allah da manzon Allah ne. A wani wajen ta ce bi Muhammadin, dan albarkan Annabi Muhammadu. Mun karanci hadisin Ibn Abbasin na Makawo, mun karanci hadisin Khalid bin Walid, mun karanci hadisin Sayyidatina Zainab da take kira wa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu. Khalid bin Walid shi kuma cewa ke ya Muhammadahu, ya Muhammadahu. Khalid bin, su waɗannan da muka lissafa duk su ma kafirai ne? Duk su ma kafirai ne? Saboda haka kiran sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin irin waɗannan al'amura ba zai taɓa zama kafirci ba. Ƙiyayyar annabi ce, muna ƙara faɗa, in an faɗa ku ji zafi, ƙiyayyar annabi ce take ƙatutu a cikin zuciyarku. Saboda haka
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a yayin da ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi raddi a kan jama'un da ya kafirta al'ummar musulmi masu kamun ƙafa suna tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa Annabi ya yi musu, Annabi ya yi musu da sauransu. An ji yacca Sheikh Suleiman Kambe ya kawo hadisai ba ɗaya ba ba biyu ba wanda ya nuna sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi. Sannan an ji yacca Sheikh Suleiman ya Gambo ya kawo hadisin wanda Nana Aisha ita ma ta tabbatar da yin haka. To wannan kenan ya nuna cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fa yi jama'u. Ya yi jama'u, wannan kuma abin jama'un da ya yi ya sha dukkan musulmi fa ya shafa, tunda ya ce duk wanda yake kamun kafa yake kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ga sahabbai sun yi. Kaga yayi jama'u ne kenan, wannan yana nufin ya kafirta har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma akan rashin sani bai san da wa'annan hadisin yayi ba, to ya jahilci abin, iliminsa bai kai wajen ba kenan. To kuma in iliminsa bai kai wajen ba, kan me zai fito ya jama'u akan abin da bai sani ba? Sai ya je ya tambayi malamai. Magana ta gaskiya, abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi wannan ba koyarwar sunna ba ce ba, ƙarya ne ƙarara. Wallahi ba koyarwar sunna ba ce ba, Dr. Idris shirmansa kawai yake yi. Magana ta gaskiya kenan. In wani ɗalibinsa zai zage mu, ya zage mu saboda mun faɗa gaskiya. Gaskiya ce idan aka gani sai an yi, wallahi sai an faɗa. Wallahi abin da Dr. Idris yake yi baya dacewa. Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu akan wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.